To, bismillahirrahmanirrahim. Jama'a, ku biyo ni mu shiga wannan rijiya, rijiyar gas, Bi'ru Gas kenan, wacce wannan rijiya ta tarihi ce, inda aka ba da tarihin cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sha ruwa daga wannan rijiyar. Bayan ya sha kuma, da ruwan wannan rijiyar aka ba da labari aka yi wa shi Manzon Allah wanka a lokacin da ya yi wafati. Bari mu shiga ku ga yadda rijiyar take. Farko dai nan gashi an ja ruwan rijiyar ne, mutane suna ɗiba, suna sha, saboda wannan tarihi na wannan rijiyar. Amma bari, rijiyar an gyara tsarinta, ga ta nan yadda take, ita ce wannan rijiya ɗin. Bari mu ga ko za mu iya ganin abin da ke jikin rijiyar sosai. Ku biyo ni dai mu leƙa ita wannan rijiyar da take nan birnin Madinatul Munawwara. To, ga dai in an ga yadda ginin rijiyar yake na tarihi, da gani ta tsufa, wato tsohon tarihi ne da ita. Wannan rijiyar tun zamanin Manzon Allah take. Manzon Allah ya zo wannan wajen ya sha daga ruwan wannan rijiyar. Bayan ya sha daga ruwanta kuma, sannan aka ba da labarin da ruwanta ne aka yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka a lokacin da ya yi wafati. Ga dai yadda ita rijiyar take. Sun samu da za mu shiga ma ciki ne. Ga dai bari mu ga rufin, wannan rufin rijiyar kenan ta sama. Sannan ga ita rijiyar, bari mu ci gaba da zagawa mu ga yadda rijiyar take sosai. Duk an zagaye ta ne da duwatsu. Ita rijiyar nan ta gas, wacce take kimanin kilomita 4 a kudu da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan Madina. Ga yadda rijiyar take. Aƙalla dai ina ga masu kallon wannan faifan kun ga yadda wannan rijiyar take. Ga wani gini ma na tarihi wanda yake cikin ita wannan rijiyar. Abubuwa ne na tarihi waɗanda mutum zai so ya gani, ya tuna kuma cewa Manzon Allah mai tsira da aminci ya zo wannan waje da kansa, inda ya sha ruwa daga ruwan ita wannan rijiyar. Sannan kuma aka ɗebi ruwan aka yi wa Manzon Allah wanka a lokacin da ya koma ya yi wafati. Wannan rijiyar kenan, Bi'ru Gas, wato rijiyar gas da ke nan a Madinatul Munawwara. Aƙalla dai ina ga an ga yadda ita wannan rijiyar take. To, lamari ne irin na tarihi, mutane kan ɗebi ruwan su sha ko su yi alwala da shi ruwan wannan rijiya, kamar yadda na nuna muku tun daga farko. Wato ba a shiga a ja da guga, an saka kamar wasu tiyo-tiyo ne suka jawo ruwan, wanda ake cikin sauƙi sai mutum ya je bakin famfo ya ɗiba. Ina ga wataƙila ko in sake komawa da mu famfon ne ma mu ƙara gani. Bari mu sake komawa bakin wannan famfo. Ni nan ina tafiya a gefen ita wannan rijiyar wacce zagayayya ce kamar a tsarin yadda ake gina bukka. To haka aka yi ita wannan rijiyar. To ga mutane nan, in za gansu suna nan suna ta Ƙoƙarin yin layi suna jira domin su ɗiba daga ita wannan rijiyar. Ni ma ya kamata na miƙa abun ɗiban ruwa na zuba min daga wannan rijiya ta gas. To alhamdulillah, aƙalla dai masu kallo, 'yan uwa, kun ga yadda wannan wajen yake, wanda na daɗe ina samu na zo Madinatul Munawwara, amma wannan karon shine na farko da na ji labarin wannan rijiyar har na kawo ziyara. Mutane suna sha daga ruwan wannan rijiya ta gas. Ga wani nan ma ya ɗiba da yawa. To ba za mu ce ya yi haɗama ba. To ni ma an ce na bayar a zuba min wannan ruwa. Bari in ba da abun ɗiban ruwa na. Masu kallo, kamar yadda za ku gani, ga shi nan, insha Allah ni ma za a zuba min daga rijiyar gas insha Allah. To alhamdulillah, ga shi nan mutane suna ta ɗiban wannan ruwan. Alhamdulillah. To shikenan, cikin ikon Allah, masu kallon wannan, gani nan a bakin ita wannan rijiyar ta gas. Nasiru Adamu El Hikaya daga nan Madinatul Munawwara ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yi mun bidiyo da Allah.